Uku, biyu daga cikinsu shaƙe da taba sigari, sannan an kama mutum biyu a wurin. A ranar 2 ga watan Nuwamba, wasu sojojin da ke sintiri a yankin Tabarkat sun kama wata mota da ta fito daga Jado ɗauke da mutum biyu. An same su da bindiga AK set guda uku da harsasai 164. A jihar Diffa, a ranar 31 ga watan Oktoba, sojojin rundunar haɗin gwiwa da ke Gonan Sarki cikin gundumar Gigime sun tilasta ma wasu 'yan ƙungiyar Boko Haram da suka zo satar kayayyaki a cikin wata mota da ta lalace kan hanya arcewa da gudu, suka bar amalanke sharet kimanin guda 10 shaƙe da kayayyaki da kuma jakkai 16. A ranar 4 ga watan Nuwamba, bayan da suka samu labarin an ga ayarin wasu 'yan ƙungiyar ta Boko Haram da suka yi garkuwa da mutum 12 ba da daɗewa ba, 10 a garin Gabdi kusan iyaka da Nijeriya, biyu kuma na garin Dogo. Sojojin da ke Gagam sun bi sawunsu inda suka ƙwato mutum tara daga cikin 12n da suka yi garkuwa da su, yayin da ukun da suka yi saura suka gudu suka ɓuya a cikin daji. An dai murƙushe 'yan ta'adda shidda, an same su da bindiga biyu da harsasai da garnaki guda uku da wani tarkacen kayayyakin bindigogin masu ɗimbin yawa. A yankin Yamai, cikin makon da ya gabata, a cikin wata kasuwa sojojin sun kama wani mutum da ke kaima 'yan ta'adda mai kuma yana ba su labari. Ana zargin shi da hannu a kisan mutane da dama da harin da aka kai a wata cibiyar aikawa da karɓar kuɗi, Agence de Transfert d'Argent, da ke Mehanna. A ranar 30 ga watan Oktoba, wani jami'in tsaro da ke sintiri patrouille a ƙetaren gulbi daga yamma ya kama wani mutum sanye da kakin soja da ya ɗauki kanshi a matsayin jandarma, yana tare mutane masu motuna yana karɓa kuɗi. A ranar 3 ga watan Nuwamba da marece, wata gobara ta tashi a wani ajiye mai na barikin soja kan Bagaji da ke cikin birnin Yamai. Wani tanki ne, wato citern, ya kama da wuta lokacin da yake ba wata mota pickup mai. Jami'ai 'yan kwana-kwana sapeur pompier sun yi nasarar kashe wuta, amma an samu mutum guda da ya samu mummunan rauni. Sannan wasu tankoki biyu da wata mota pickup da bindiga AK set sun lalace. Game da tafiyar sojojin ƙasar Faransa daga cikin ƙasar Nijar kuma, yana da kyau a sanar da al'umma cewa aikin na tafiya da kyau yadda ya kamata. Sojojin na ƙasar Faransa da kayayyakinsu na ci gaba da tafiya daga cikin ƙasar ta Nijar, ko dai a cikin motoci ko kuma a cikin jirgin sama. Ya zuwa yanzu sama da sojojin ƙasar Faransa 1,000 sun bar ƙasar ta Nijar. Game da fitar sojojin rundunar MINUSMA daga cikin ƙasar Mali kuma, sojojin Nijar da ke cikin rundunar ta MINUSMA na ci gaba da zowa gida. Nan da kwanaki masu zuwa sojojin Nijar na ƙarshe da ke cikin rundunar ta MINUSMA za su dawo gida. Sojojin na son ne ku riƙa sanar da su duk wani abun da kuka ji ko kuka gani wanda ba ku yarda da shi ba a yankin ku. Dalili kenan aka ware lambobin da kuke iya kira domin ba da labari. Sojoji ku kira su a lamba 40 40, 'yan sanda kuma a lamba 83 83. Kyauta ne za ku buga waya. Idan kun yi haka, kun taimaka wajen shawo kan matsalar tsaron da muke fuskanta a cikin ƙasarmu.